Assalamu alaikum jama'a. Sunana Salisu Ibrahim, malami a makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kano. Mun buɗe wannan channel ne na YouTube mai suna Motor Vehicle Mechanic Hausa TV domin ilmantar da al'ummanmu, ɗalibai, masu motoci da kuma bakanikai akan harkar da ta shafi mota da kuma gyaranta. Mun buɗe wannan tasha ce wadda za ku yi subscribing, MBM Hausa TV, wadda za ta ba ku damar ku kalle mu daga ko'ina a duniya. Mun kuma buɗe ta ne da harshen Hausa domin bunƙasa harshen da kuma isar da saƙon ga dukkanin al'ummar da ke magana da yaren Hausa a wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya. Wannan tasha mu mai albarka, MBM Hausa TV, za mu yi bayani ne tun daga abin da ya shafi safety precautions, ma'ana duk wani abu da zai ba da kariya ga dukkanin masu harkar mota, masu gyaran mota da kuma ɗalibai, har abin da ya shafi kayayyakin aiki da kuma gyara da dukkanin abin da mota ta ƙunsa, insha Allahu. Muna fata a duk inda 'yan uwa suke za su yi subscribing wannan tasha tamu mai albarka, MBM Hausa TV. A yau zan fara da abin da ya shafi safety precautions in automobile garage or automobile workshop or school workshop, ma'ana duk abin da ya shafi safety, kariya a cikin wuraren gyaran mota na waje da kuma na makarantu. Ita wannan kalmar safety, kamar yadda duk muka sani, tana nufin kariya. Hanyoyi ne da aka tsaya aka yi bincike, masana suka tabbatar da ga wasu hanyoyi waɗanda za a bi domin a samu nagartaccen aiki da koyo da koyarwa akan wannan abu. Akwai hanyoyi da dama da za mu bi wanda ya shafi tun daga kayan da za mu sa yayin da za mu yi wannan aiki na gyaran mota, kayan da za mu saka wanda suka shafi riga, overall, wanda mun zo na gaba za mu yi display ɗinsu, da abubuwan da ba za mu sa ba, abin da ya shafi agogon hannu ko kuma sarƙa ko dogon gashi, duk ba za mu sa ba. Za mu sa kaya ne waɗanda za su ba mu dama mu yi aiki ba tare da an samu matsala ba, kama abin da ya shafi gilashi na ido, goggle, da kuma safety boot, takalmi na mai ba da kariya wanda zai hana mu taka kusa ko wani abu a wannan workshop. Yana daga cikin safety, hanyoyin kariya a wajejen aiki, yadda za mu tsara wuraren aikin gaba ɗaya, hanyoyin da za a bi a cikin wurin aiki. Kada a ajiye komai a zubar da shi akan fulo, kada a ajiye sufanu inda wani zai zo ya yi ci karo da su, kada a sha sigari. Yana da matuƙar muhimmanci duk inda workshop yake, ko school workshop ko workshop na waje, a saka alamomi da za su nuna ba a shan taba a wannan waje domin haɗari kada ya auku a wannan waje. Sannan kuma duk wani abubuwan kashe gobara suna da matuƙar muhimmanci a tanade su a wannan waje, kamar fire extinguishers kenan, da abin da ya shafi sand bucket, wanda botiki ne da za a zuba masa ƙasa a ajiye, wanda amfaninsa idan aka yi aiki baƙin mai ya zube, za a ɗauko wannan ƙasa a zuba a kai, wanda zai hana wani ya zo ya taka ya zame. Sannan shi kariyar da za mu bi, mu sani za ta kare mu ne, ta kuma kare abokanan aikinmu, ta kuma kare kayan aikinmu, musamman a wannan zamani da muke da motoci na zamani Waɗanda in har ba mu tsaya mun koyi wannan abu ba da wannan tasha tamu mai albarka MBM Hausa TV Channel za ta koyar mana, za mu ga abubuwan da suke faruwa. A ce an kawo mutum gyaran mota, ya yi sakaci mota ta ƙone, ko an kawo mutum gyaran mota ya yi sakaci batir ya lalace, ko fitila ta samu matsala, ko makamantan haka. Ko kuma ɗalibai a makarantu, za ka ga mutum ya gama makaranta, ya gama secondary, technical college ne ko polytechnic ko ma jami'a, amma da zai tafi kamfani inda zai yi aiki, sai ka ga babu wani abu da ya sani na harkar wannan kariya. Idan muka zo bayan duk mun kare kanmu daga waɗannan abubuwa, kayan aikinmu sun zama a nutse, wuraren aikinmu mun zama well arranged, mun ajiye komai inda ya kamata. To duk sanda muka zo za mu fara aikin mota, tun daga sanda za ka sa waigi a mota, za mu gane cewar mutum ya san abin da ya kamata yi ko bai sani ba. Inda za ka ɗaga, idan za ka ɗaga misali gefen direba a mota, to za ka sa waigin ka ne a gefen fasinja, ba a gefen direban ba. Sannan idan a gefen direban za ka ɗaga tayar gaba ne, to za ka sa waiginka a ɓangaren fasinja, tayar baya. Dalili a nan shine idan ka ɗaga motar, nauyin motar zai koma tayar baya ɓangaren fasinja, wanda wani yana zuwa ya ɗan tunkuɗi motar, za ta matsa ne ta yi gaba ko ta yi baya. To wanda wannan yana jawo hatsari. To yana daga cikin ƙa'idar safety ɗin nan, kada ka ɗaga mota sai ka sa mata waigi. Shi kuma waigin nan ba da komai ake waigi ba. Akan yi waigi da duk abin da idan ka sa shi ba zai motsa ba, wanda za ka sa a jikin taya da gaban taya da bayan taya, ka tare tayar daga motsawa. Sannan yayin da ka sa waigi za ka ɗaga mota, za ka yi amfani da jack na ɗaga mota ne mai kyau, wanda idan ka ɗaga motar ba za ka shiga ƙarƙashin mota ba, sai ka samu abin da muke kira support ko kuma axle stand, wanda za ka sa shi a ƙarƙashin motar. Sannan ka sauke jack ɗin, ya zama nauyin motar ya zauna a kan wannan abin. Insha Allah wannan tasha mai albarka za ta yi wannan abubuwan a aikace domin duk al'umma su gani yadda ake yin sa. To idan ka sa ka zaunar da wannan mota ta zauna akan wannan support ɗin, to yanzu za ka iya shiga ƙarƙashin mota ba tare da wata matsala ba, saboda babu wanda zai taɓa motar nan ta motsa, ko an taɓa motar nan mota ba za ta motsa ba. To yayin da ka shiga ƙarƙashin mota kake aiki, za ka yi aiki a ƙarƙashin mota, kana buƙatar abin da za ka kwanta wanda muke kira lying board. Wannan abin da za ka kwanta, ana son ka samu abu mai kyau wanda zai baka damar in ka kwanta bayan ka ya zama well stretch, ba abin da za ka ainihin kwanta ba bayan ka ya zama ya lankwashe ko kuma ya zama wuyanka ya ƙage ba. To bayan wannan, yana daga cikin abin da za a kula da shi a safety precautions ɗin nan, kamar yadda muke faɗa, a duk sanda ka zo aiki a mota, idan a aikin da za ka yi ya shafi ɓangaren mai ne, fuel lines kenan, ko carburetor ne ko injector ce ko menene za ka yi aiki, to mataki na farko shine za ka cire ƙafar batir ta wannan motar. Ƙafar batir ɗin kuma za ka cire wadda muke ce mata negative terminal. Za ka kunce ta daga jikin batir ka sa ta a gefe. Amfanin wannan shine ko da an samu spillage na fetur, ma'ana mai ya zube, aka ɗan samu spark, to wuta ba za ta tashi ba. Yayin da ka gama aiki a wannan fuel lines ɗin, sannan sai ka dawo da shi ka mai da kafar batir, sannan a ainihin ka tashi mota. Yana daga cikin safety na workshop shine ba za ka zo za ka kunce bakin mai ba, ka samu abin da in ka kunce bakin man nan, bakin man nan zai zube, wanda idan wani ya zo ya taka shi zai iya zamewa, zai iya faɗuwa. To shi ma wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a kula da shi. Sannan kuma idan za ka yi aiki a abin da ake kira cooling system na mota, ma'ana abin da ya shafi lagireto, radiator na mota, zuwa radiator hose, zuwa murfin radiator, idan mota tana da zafi, kar ka buɗe shi.
Aƙalla ka batta minti 10 zuwa minti 15. Wasu sukan ce tun daga minti 5, 10, 15 ruwan ya huce, sannan sai ka buɗa. Mutane da yawa sun zama makafi, wasu sun samu ciwuka da dama yayin buɗe lagireto yayin da mota take da zafi, wanda shi a cikin radiator ruwa ne yake tafasa. Kana buɗewa ruwa mai zafi zai yi sama ne, in yayi sama kuma fuska kai tsaye zai tafi. Yanzu nan sai ka ga an samu matsala. Sannan kuma idan za a yi juye na bakin na man mota, shi ma ba a juye shi yayin da mota take da zafi. Idan mutum ya kawo maka mota za ka juye mata bakin mai, yana gaugawa, bayan ya yi kilometers da yawa, to ba za ka kunce man a wannan lokaci ba. Saboda me? Yayin da ka buɗe wurin da ake zuba mai da zafi, akwai evaporation ko kuma tururi da zai tashi. Wannan tururin iskan nan da zai shiga wasu injin na mota yakan samu matsalar ya sa wasu abubuwan su samu bushewa, wanda zai zama sai ka ga an ce daga juye mota ta fara yin hayaki. Sannan shi kansa bakin man idan ka kunce shi da zafin nan zai ƙona ka. Saboda haka dole shi ma ka bar shi ya huce. Kuma in ka kunce da zafi ba zai zubo gaba ɗaya ba. To amma in ka bar mota ta samu minti 10 zuwa 15, mai ya yi settling a ƙasa inda yake zama cikin bottom plate ko oil sump, to yanzu za ka iya kunce mai, mai zai zube gaba ɗaya. To, masu sauraro, ina fata da wannan takaitaccen bayani da muka yi game da safety, 'yan uwa sun ƙaru sosai. Insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fatan ma'anan shine kowa da kowa ya tabbatar ya yi subscribing da wannan tasha tamu MBM Hausa TV. Sai an jima.